To madalla, ga fassarar takaitattun labaran na duniya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fara ɗaukar matakin cike guraben shugabannin diflomasiyya bayan shekara guda da rabi ba tare da jakadu ba. Kamar yadda wakilanmu suka tattaro mana, wani ingantacciyar majiya daga fadar gwamnatin tarayya ta bayyana cewa gwamnati ta kammala tantance mutanen da za su jagoranci sama da ofisoshin 100 na jakadancin Najeriya a duniya. Tuna baya dai cewa shugaban ƙasa ya janye dukkanin jakadun Najeriya a watan Satumbar 2023, jim kaɗan bayan hawansa mulki. Ya zuwa yanzu dai ana sa ran naɗa sabbin jakadun waɗanda za a naɗa su nan ba da jimawa ba, in ji wata majiya. Daga kuma ma'aikatar harkokin waje, an kusa warware wannan matsala, in ji wannan majiya ma kuma tana tabbatarwa, yana kuma mai nuni da cewa dogon giɓin jakadancin zai ƙare nan ba da daɗewa ba. Kana wani jami'in leƙen sirri ya bayyana cewa hukumar tsaron Najeriya ta gudanar da bincike kan yadda za a zaɓo domin waɗanda za a zaɓo domin mukaman jakadancin na Najeriya, kuma waɗanda za a raba musu sakamakon binciken da hukumomin ta da abin ya shafa. Fadar shugaban ƙasa da kuma majalisar dokokin Najeriya, ma'aikatar harkokin waje da kuma waɗanda suka tabbatar tare da danganta jinkirin na da naɗin sabbin waɗanda ke da alaƙa da tattalin arzikin Najeriya. To a nan ma kuma za ku ji cewa yaƙi da farashi a ɓangaren kasuwancin Najeriya, musamman a ɓangaren man fetur, yana ƙara tsananta a ranar Talata, yayin da manyan 'yan kasuwa suka fara sayar da man fetur a farashi mai sauƙi kan Naira 800 duk lita, saɓanin farashin lodin lita da aka fara samu daga matatar man Dangote a kan Naira 825. Ga wata kafa dai da ta bayyana cewa wannan ci gaba ya biyo bayan bayyanar bayanai daga 'yan kasuwar cewa farashin man fetur ɗin ya sauka, wato PMS, wanda ake shigo da shi Najeriya, wanda kuma ana sa ran zai ƙara raguwa zuwa Naira 774.72 kan kowace lita kenan. 'Yan kasuwar kuma sun ci gaba da bayyana cewa da faduwar farashin ka iya rage farashin na sayarwa a kuma matatun mai, wanda ka iya dawowa Naira 800 kan kowace lita. Masu sayar da shi sun ce sun bayyana farashin na Naira 772.73 kan kowace lita ga dukkanin kuɗaɗen da suka shigo da shi na man kenan a ƙasashen waje, kamar kuma waɗanda masu kuɗin jigilar ruwan da kuma harajin shigo da kaya, har ma kuma da sauyin kuɗaɗen a Najeriya. To daga kamfanonin sadarwa a Najeriya ma kuwa na bayyana cewa duk da cewa an samu ci gaba ɓangaren hidimar abokanan hulɗar kamfanonin sadarwa a Najeriya, har yanzu kashi 32 na samun amfani da layukan waya da matuƙar jin haushi irin na sabis da kuma kamfanonin sadarwar ke bayarwa, musamman manyan kamfanoni guda huɗu waɗanda suka haɗar da MTN, Airtel, Glo har ma da Nine Mobile. Hakanan kuma kashi 19 na masu amfani da intanet sun koka kan yadda kamfanonin masu samar da sabis ɗin na intanet ISPS ke tafiyar da harkokinsu a cikin ƙasar. Masu na fuskantar mafi yawancin matsala a wannan yanayi kuwa su ne masu kamfanonin ciniki na yanar gizo, wato e-commerce. Wannan dai bayani ya fito ne daga rahoton Nigeria's Customs Services Index wanda ake gabatar da shi a birnin Lagos dukkanin ranar Litinin. Hakanan kuma hukumar ta hannun ƙwararru ta ɓangaren ƙungiyar kenan a harkar hidimar abokanan hulɗa ta yammacin Afirka, wato WAACSP. Rahoton ya kuma yi nazari kan sassa 12 da aka raba zuwa 21 da kuma yin amfani da su da ma'auni takwas wajen tantancewa ingancin hidimar abokanan hulɗa a Najeriya. To daga Majalisar Dattawan Najeriya ma kuma za ku ji cewa kamar yadda ake samun alamu ke nuna cewa cece kuce kan zarge-zargen da Natasha Akpoti Uduaghan ke yi wa shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio da kuma dakatarwarta daga majalisa ba zai gushe ba a kafafen yada labarai nan kusa, kamar dai yadda mai wakiltar Kogi ta tsakiya ta ɗauki wani mataki a nan gaba a ranar Talata kenan, inda ta kai ƙara zuwa matakin duniya.
A zaman Women in Parliament da aka gudanar a taron Interparliamentary Union wato IPU a hedkwatar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York na ƙasar Amurka. Sanata Natasha tana neman adalci da kuma a shiga tsakaninta da ƙungiyoyin dimokuraɗiyya na duniya. Sanatar ta kuma tabbatar da dakatarwar daga Majalisar Dattawa a matsayin haramun, tana mai cewa an yi mata babban rashin adalci. Bayan jawabin da ta yi wanda kuma ya bayyana damuwa kan tsaron rayuwarta, inda ta ce tana tsoron kada masu ikon yin komai daga yin da dawowata Najeriya suna iya hana ta dawowa Najeriya daga birnin na New York saboda magana da ta yi a taron duniya kan wannan batu na ci mata zarafi. To daga labaran kasuwanci ma kuma za ku ji cewa gwamnati za ta taimaka wa 'yan kasuwa wajen kafa tashoshin CNG. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta shirya ta bada tallafi ga 'yan kasuwa domin kafa tashoshin famfo na Compressed Natural Gas wato CNG a gidajen mai a faɗin Najeriya. A cewar ministan ƙananan harkokin man fetur na Najeriya wato Heineken Lokpobiri, ya yi wannan tattaunawa ne da ƙungiyar masu gidajen mai wato PETROAN a birnin tarayya Abuja. Lokpobiri ya tabbatar da cewa yarjejeniyar da ta naira da kuma ɗanyen mai tsakanin NNPCL Limited da matatar mai ta Dangote tana nan daren ba tare da sokewa ba. Lokpobiri ya sake jaddada cewa tashoshin CNG yana da matuƙar muhimmanci domin ba su masu amfani da man fetur zaɓin da ya fi dacewa da rage dogaro da man fetur a Najeriya. To daga ƙasashen ƙetare ma kuma za ku ji cewa Lebanon ta ce ta karɓi mutum aƙalla guda huɗu daga ƙasar Isra'ila wanda ta kama a yankin Tana da kuma Hezbollah, yayin da Isra'ila ta sanar da amincewarta na shiga tattaunawa kan iyakarta da Lebanon. Ofishin jakadanci da kuma shugabancin ƙasar Lebanon ɗin Joseph Aoun ya tabbatar da cewa a cikin wata sanarwa da aka fitar ranar Talata, yana mai cewa an karɓi fursunoni guda huɗu yayin da ake sa ran za a saki wasu daga ciki gobe kenan. Kafin yaɗa labarai dai a ƙasar ta Lebanon, ciki har da kamfanonin dillancin labarai wato NNA, sun dai rawaito cewa an kai mutanen da aka sako zuwa wani birni a cikin zuwa wani asibiti a birnin Tyre da ke kudancin ƙasar Lebanon. Daga ɓangaren wasanni ma kuma za ku ji cewa babban burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a gasar zakarun nahiyar Turai ya ƙare bayan da suka sha kashi a hannun ƙungiyar Paris Saint-Germain wato PSG, wanda aka tashi daga bugu kai sai mai tsaron raga da ci 4-1, bayan wani dare cike da yanayi mara kyau a filin wasa na Anfield mallakin ƙungiyar ta Liverpool. PSG, wadda take da buƙatar dawowa da ci gaba, wanda ta sha kashi ci 1-0 a hannun ƙungiyar ta Liverpool a wasan farko a gidanta, ta nuna yadda ta girma ƙarƙashin kociyansu wato Luis Enrique, inda ta kawar da Liverpool wadda a haka take tsammanin lashewa gasar ta zakarin nahiyar Turai. Usman Dembele ne dai ya fara jefa ƙwallo tun farkon wasa, wanda ya ba PSG damar juya wannan wasa ya yi daidai da wasan da su ma Liverpool suka ci ƙwallo ɗaya a gidan na PSG, har kuma ƙwallon ta kai ga buga daga kai sai mai tsaron raga. To fassarar takaitattun labaran na duniya kenan.